Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina so in yi amfani da wannan dama in ƙara yi ma iyayen Kamal Aboki ta'aziyya da tare da 'yan uwa da abokan arziki. A matsayin shi wanda yake ɗan uwanmu kuma abokinmu, sannan kuma abokin sana'armu. Muna masa fatan alkhairi, Allah ya ji ƙansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya san da zuwansa. A yi haƙuri, ina so in ɗan yi amfani da wannan dama in ɗan faɗakar, don ba zan ce in wa'azantar ba ko wani abu, zan ce dai in ɗan ƙara faɗakarwa a kan mu comedian. Wannan mutuwa ta abokinmu Kamal Aboki ta zame mana ishara a gare mu, sannan kuma ta zama mana wa'azi. Wanda in ma muna yin wani abu da bai dace a cikin sana'armu ta comedy ba, ya kamata a ce mu gyara. Mu rinƙa kawo abubuwan addini wanda ko bayan ba ranmu, 'yan uwanmu da al'ummar musulmai za su mana addu'a, bayan sun mana addu'a sannan kuma su roƙa mana rahama a wurin Ubangiji. Kamar misali a cikinmu akwai waɗanda suna bidiyo na batsa, wanda mu mun yi musu magana sun ƙi jin maganarmu, manyanmu sun musu magana sun ƙi jin maganarmu. To wannan ya ƙara zama ishara. Ba ka san yaushe za ka mutu ba, ba ka san yaushe za a ɗauki ranka ba. Yau ne, gobe ne, anjima ne, Allahu ya alamu. In ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani, sannan kuma Allah ya haɗa mu da annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai magana na biyu akan wani malaminmu da ya fito yana maganganu akan shi Kamal Abokin da illar wasan barkwanci a addini. To, malam, ba mu ƙi ta taka ba, sannan kuma mun ji saƙo, mun gode. Sannan kuma muna fatan Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya canza mana wata sana'ar da tafi wannan, ya canza mana da sana'ar da tafi wannan albarka a cikinta. Amma mu dai fatanmu shine Allah ya sa mu dace, Allah ya sa aljanna Firdaus ta zama makoma a gare mu, Allah ya sada fuskokinmu da fuska mai haske ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma ba ma fatan a ce yau mu faɗi mu mutu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai yi maraba da zuwanmu ba. Za mu yi ƙoƙarin gyara abubuwan da muke yi wanda ba na daidai ba a cikin sana'ar, har Allah Ubangiji ya kawo mana ranar da wannan sana'a za ta sauyu. Sai magana ta kuma ta uku da zan yi a kan manyanmu ba sa promoting ɗinmu, sai mutum ya mutu ko ya rasu sannan za a zo a yi ta posting ko wani abu. Ba mu yi haka da ku ba. Suna promoting ɗinmu, sannan kuma suna ba mu ƙarfin gwiwa. Sannan wannan ɗorawan ma da suke yi, shi ma ɗin wani abu ne wanda suna jajanta ma mutum, kuma sun ɗora shi don al'ummar Annabi su gani su yi masa addu'a. Kuma ba a san bakin wani ba. Amma Kamal muna mai fatan alkhairi saboda fatan nasara, saboda ya samu addu'o'i daga bakin bayin Allah, kuma alhamdulillah. To Allah ya ji ƙansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Sannan a manyanmu da suke gaba da mu ba kuna cewa kamar ba sa promoting ɗinmu ko menene, mu suna yi. Saboda yau ko a DM da suke biyo mu, a'a wane kaza, a'a Dr. Sambo wane kaza, mun ga wani concept da kake yi, ka ci gaba da yi, yana yin kyau. Ko iya wannan sun ba mu ƙwarin gwiwa kuma sun yi promoting ɗinmu, sannan kuma mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma ina ma kowa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya karɓi baƙuncinmu a ranar da ba ma doron duniya. Na gode.